وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن تيمية رحمه الله تعالى، وهو مما صنفه بقلعة دمشق أخيرا: الحمد لله نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya, cikin wannan yammaci na Litinin daren Talata, yau 30 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1442. Wato wannan shine yini na ƙarshe wajen na wannan shekara ta 1442. Yau muna daren 1 ga watan Muharram 1443, wanda yake daidai da 9 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar babban malamin nan al-Imam Sheikh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na shida a wannan littafi, wanda muna cikin muqaddimar shi wannan littafi, wato khutbatul haja. Ga kamar yadda muka ce a wancan karatun da muka yi cewa ayi haƙuri tunda muke ba mu taɓa sharhin khutbatul haja ba, saboda haka ayi haƙuri ko da za mu dan ɗauki lokaci wajen sharhinta har zuwa lokacin da za mu dira cikin littafi. Haka ayi haƙuri da tsawaitawa wajen sharhin ita wannan khutba, saboda abin da ake yawan karanta ta duk sanda za a fara karatu ko za a fara huɗuba ko wani jawabi ko ɗaurin aure, akan karanta wannan khutbatul haja. To yana da kyau mu san wani ɓangare na ma'anoninta saboda mu san me muke faɗa. Mun tsaya a gabar da take cewa wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrukan kawunanmu da kuma sayyi'ati a'malina, miyagun ayyukanmu. Waɗannan abubuwa guda biyu, shururun nafs, asharru shi da dukkan wani abin da zai kai ka ga halaka ko zai kai ga cutar da kai shine sharri. Duk abin da yake akasin alheri shi ake cewa sharri. Asalin kuma sharri min sharrin nafs, wato yana faruwa daga kan mutum ne. Mutum shi zai fara cutar da kansa ta hanyar miyagun ayyuka. Waɗannan miyagun ayyuka kuma su haifar masa da mummunan sakamako. Saboda ka sayyi'atul a'mal, malamai suka yi musu fassara da cewa uqubat sayyi'atul a'mal, wato uqubat sayyi'atul a'mal, uqubar munanan ayyukan da mutum zai yi. Shurur anfusina shine miyagun ayyukan da za mu yi, sannan sayyi'atu a'malina shine miyagun sakamakon ayyukanmu. Ko kuma ya zanto sayyi'atu a'malina shine al'amalu sayyi min a'malina, ya zama al-idafa huna bi ma'na min, ay na'udhu billahi min shururi anfusina Wa min al-a'mal as-sayyi'a min a'malina. Muna neman tsari daga sharrukan kawunanmu da kuma miyagun ayyuka daga cikin ayyukanmu, ko kuma uqubatu sayyi'ati a'malina. Muna neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga uqubar miyagun ayyukanmu. Al'uquba ita ce abinda zai bata maka rai wanda zaka ji daɗin sa ba. Zama min as-sayyi'at ay al-a'malu allati tasu'una, ayyukan da idan muka yi sakamakon su ba zai mana daɗi ba. Wannan shine tafsirin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya firin jayarwa cewa ana nufin min uqubati sayyi'ati a'malina, uqubar miyagun ayyukanmu. Da haka mun nemi tsarin Allah daga sharrukan kawunanmu, wanda sharrukan kawunan nan su za su jawo miyagun ayyuka, miyagun ayyuka kuma su za su jawo mummunar uquba. Saboda haka sai zanto wannan gaba din ta ƙunshi sabab, ta ƙunshi musabbab, ta ƙunshi natija. Wato al'anfus, shururun nafs, su za su sa kai miyagun ayyuka, miyagun ayyuka kuma su za su haifar da mummunar uquba. Saboda haka duka waɗannan abubuwa sun tattara ƙarƙashin wannan gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga gare ta. Ibn al-Qayyim yayi bayanai masu tsawo akan wannan a cikin littafin sa Ad-Da'u wad-Dawa, shafi na 269, da kuma littafin sa Bada'i'ul Fawaid shafi na 716, da littafin sa Tariqul Hijratayn tsohuwar daba'a shafi na 64, da Ighathatul Lahfan shafi na 151. Sannan yace man yahdihillahu fa huwa al-muhtad, man yahdihillahu fa huwa al-muhtad, wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye, wa man yudlil fala hadiya lah, wanda kuma ya batar babu mai shiryar da shi. To at-Tibi ɗaya daga cikin malamai wanda ya sharhin Mishkatul Masabih, al-Kashif an Haqa'iq as-Sunan, sunan littafin al-Kashif an Haqa'iq as-Sunan, sharhi ne na Mishkatul Masabih na Tibrizi. To a cikin sharhin yake cewa me yasa aka zo da gabar man yahdihillahu fa huwal muhtad, wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye. Yace saboda a nuna cewa kai dan adam baka da zabin kanka, ayyukanka ba kai kake cin gashin kanka ba, yadda yake faɗa ba kai kake cin gashin kanka ba. Ubangiji subhanahu wataala shike kai ka ga shiriya, shike kai ka ga bata. Dan kada ka ji an ce min shururi anfusina ka ɗauka cewa kai kake yi wa kanka komai. To sai aka kawo gabar gaba man yahdihillahu fa huwal muhtad, wanda Allah ya shirye shi ne shiryayye. To wannan magana ta shi at-Tibi ya gina ta ne akan aqidar Ash'ariyya, waɗanda suke korewa dan adam cewa yana da wata mashi'a tashi ta kansa. Sukan kirawo aikin dan adam al-kasb, sukan kirawo shi al-kasb. Al-kasb a gurin Ash'ariyya wasan daidai yake da aljabr, kamar dan adam bai da zabi. Dan sukan yi misali da kadawar ganye lokacin da ake iska, ganyen da yake cikin bishiya yana kadawa in ana iska. Kaga kadawa nan tashi duk da shi yake kadawa, zaka ce ga ganyen nan yana ta kadawa, bishiyar nan tana talayi, tana rangaji, amma kuma in aka tsaya za a yi duba sai a ga cewa ba ita ce take kada kanta ba, iskar da ake yi ne take kada ta. Ce to haka aikin dan adam yake a zahiri, kamar shi yake aikin amma kuma ba shi yake aikin ba. Sukan yi misali da mutumin da yake mai shanyayyen hannu ko shanyayyen hannaye, hannayensa duka a shanye, sai a kawo wani babban dutse mai nauyin gaske, ƙaton dutse, falalan dutse, a kawo a ce da shi da wani ƙarfa lafiyayye, a ce su ɗaga wannan dutsen. To yayin da kai wannan shanyayye kai hannunsa kan dutse ƙarfa, shi ma ya ɗaga, aka cicciɓa wannan dutse. A zahiri ga hannun mai shanyayye na akan dutse, amma kuma ka san ba shi ya ɗaga dutse ba, wannan ƙarfa shi ya ɗaga dutse. Amma shi ma gashi nan a ido, watakila daga nesa in mutum zai hango zai iya cewa tare suka ɗaga. To suka ce haka aikin mutum yake dangane da mashi'ar Ubangiji subhanahu wata'ala. To gaskiya wannan Kauli ne wanda in ka tsaya ka kalle shi daidai yake da kaulin jabariya, wanda suka ce dan adam bai da katabus sai yadda kawai aka yi da shi. Don haka duk abin da ya aikata ba shi ya aikata ba, wannan Ubangiji subhanahu wataala shine ya sanya shi ya aikata. Maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya a wannan gabar tafi kyau. Akwai magana ta Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa inda yake cewa a ƙarƙashin fadar Allah subhanahu wataala in tusibhum hasanatun wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah fama li ha'ula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Yace to wannan ayoyi guda biyu, ta farko Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan wani abu mai kyau, wato wani abu mai kyau ya same su, sai su ce hadhihi min indillah, wannan abu mai kyau da ya same mu daga Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma wani mummunan abu ne ya same su, yaqulu hadhihi min indik, sai su ce wannan kai ka jawo mana. Wato idan kyakkyawan abu, wani alheri, wata ni'ima ce suka samu, sai su ce wannan daga Allah ne. Amma idan suka samu kansu cikin wata musiba, to sai su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya jawo musu ita. Allah ce qul, ka ce kullum min indillah, dukan su daga Allah ne, da mai kyan da mara kyan duka daga Allah ne. Ce fa mali haula alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha, me ya samu waɗannan mutane ba sa iya fahimtar magana, ba sa iya fahimtar zance. Sai kuma ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, abinda ya same ka mai kyau daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, mummunan abu da ya same ka kuma daga kanka ne, kai ka jawo kanka. To shine Sheikhul Islam yake cewa fadar Allah subhanahu wataala ma asabaka min hasanatin fa min Allah, abinda ya same ka mai kyau daga Allah ne. Bayan kuwa a baya ya ce qul kullun min indillah, kace duka daga Allah ne. Yace domin da Ubangiji subhanahu wataala ya takaita akan qul kullun min indillah kawai, ba a kawo abin da yake gaban wannan ba, ba a kama asabaka min hasanatin fa min Allah ba, kawai an takaita akan qul kullun min indillah. To da sai mutum yayi laifi ya ki zargin kansa, sai ya ce ai daga Allah ne, ya ce wannan ba shi ya aikata ba, Allah subhanahu wataala ne ya sa shi aikatawa, saboda haka ba ya da zabi. In kai magana sai ce ai Allah ce qul kullun min indillah, duka daga Allah ne. Kamar yadda mushrikai suke cewa law sha Allahu ma ashrakna, da Allah ya ga dama ba za mu yi shirka ba, saboda haka shirkar da muke Allah ne ya ga dama mu yi shirka, shi yasa muke yi. To haka nan da a ce an takaita akan ayar gaba, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, da a ce akan wannan ba a kawo qul kullum min indillah ba, aka ce abin da ya same ka mai kyau daga kanka, daga Allah ne, abin da ya same ka mara kyau kai ka jawo kanka. To da kuma wannan zai sa mutane su kafircewa kadar, sai zanto mutane ba su da imani da kaddara. Maimakon su yadda akwai kaddara su koma gurin Allah subhanahu wataala wajen neman taimakonsa da neman agajinsa da tanyinsa. Saboda haka sai aka hada maka biyun dan a kore maka waccan aqida, a kuma kore maka wannan aqida ta biyu. A kore maka aqidar jabr, ka riƙa jin cewa kawai kai duk abin da kai kawai ba zaɓin ka ba ne, haka Allah ya ga dama ka yi, don haka kai baka da yadda za ka yi. Kada kuma a kore maka aqidar jin cewa komai kai kawai Allah ne, ko kuma a kore maka aqidar kadar ka ji cewa Allah ba ya da wani abu a cikin aikinka. To Ubangiji subhanahu wataala sai ya hada duka biyu. To shi yasa anan Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan huduba cewa man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil fala hadiya lah. Wanda Allah ya shirye shine shiryayyu, kuma wanda Allah ya batar babu mai iya shiryar da shi. A wannan gaba man yahdillahu fa huwal muhtad bata zo a cikin ruwaya ba wannan lafazin fa huwal muhtad, da wannan lafazin lam yarid fi alfaz hadha alhadith. Duka inda aka ruwaito hadisin bai zo da wannan lafazin ba. Abinda yake zuwa man yahdillahu fala mudilla lah, fala mudilla lah, haka yake zuwa, wa man yudlil fala hadiya lah. To amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya ɗauko wannan lafazin ne daga ayoyin Alqur'ani wanda suka zo da wannan, kamar cikin suratul A'raf, man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Yace man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, Wanda Allah ya shirye shine shiryayye, wanda kuma ya batar to waɗannan su ne wato asararru. Da kuma a suratul Isra, man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajid lahu min dunihi awliya. Ce man yahdillahu fa huwa al-muhtad, wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye, wanda kuma ya batar to ba za ka samu wasu masoya da za su shiryar da shi ba. Ko a cikin suratul Kahfi, man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye, wanda kuma ya batar ba za ka samu wani majibinci da zai shiryar da shi ba. Saka a cikin waɗannan ayoyi duk kalmar fa huwa al-muhtad ko fa huwa al-muhtadi ta zo. Abinda ake kira da al-hidaya shine suluku tariqin yusiluka ila al-matlub, ka bi hanyar da za ta kai ka ga abin da kake nema, ita ce ake kira hidaya. Kamar yadda Abu Hilal al-Askari cikin littafinsa Al-Furuq al-Lughawiyya ya kawo shafi na 391. Saboda haka bin hanyar annabawa wadda Allah subhanahu wataala ya musu wahayi, ita ce hanyar da za ta kai ka zuwa ga samun abin da kake buƙata na sa'adar duniya da ta lahira. Jin daɗin duniya da lahira ba zai yiwu ba sai ka bi hanyar da annabawa suka nuna maka, tun daga farkon annabin da Allah ya aiko har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'umma an wajabta mata ta bi hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Muke cewa ya Ubangiji ka shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, su ne annabawa. Ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, su ne Yahudawa ko kuma dukkan wani wanda ya yi ilimi ya taki saninsa. Wala dhallina, ba kuma batattu ba, su ne nasara waɗanda suke aiki da jahilci. To kaga a nan shiriya shine a ɗora ka akan tafarkin annabawa. Saboda ka suluk sirat al-mustaqim, sirat al-anbiya, sirat Allah, wannan ita ce ake kira shiriya. A shiriya kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin Bada'i'ul Fawaid ke faɗa cewa shari'a iri-iri ce, nau'i-nau'i ce, kusan nau'i huɗu daga cikin nau'ukan shari'a. Nau'i na farko ita ce alhidayatul amma, shari'a ta bai ɗaya. Ita shari'a ta bai ɗaya, dukkan wani mahaluki da Allah ya halitta to ya kinsa masa yadda zai yi rayuwarsa, yadda zai gane yaya bukatarsa take kuma ina zai same ta, sannan ya gane abin da zai cuce shi ya kauce masa. Dukkan wata halitta da Allah ya yi ya kinsa mata wannan. Qala rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ce shine Ubangijinmu wanda ya bawa komai halittarsa, sannan kuma hada, ya shiryar da wannan halitta ga abin da yake zai mata amfani. Saboda za mu ga jariri daga ya zo duniya zai kama nono, ba wani wanda yake zaunar da shi a yi ta koya masa ya zai kama nonon mahaifiyarsa, shi zai ga. Haka nan dabbobi da ake haihuwa su kaɗai suke gane abubuwan duk da suke buƙata har zuwa lokacin da za su yi wayo. A lokacin dabba ta san abincinta, ta san abin da zai cutar da ita, kauce masa. To wannan hidaya ce amma, dukkan wani wanda yake mai rai ne Ubangiji subhanahu wataala ya bashi irin wannan hidaya, cewa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rushun. Kaga wannan kudan zuma ne, amma Allah subhanahu wataala ya kinsa masa yadda zai je ya nemi inda zai yi ainihin zumarsa, zai yi sakar zumarsa, ko dai akan duwatsu ko a itatuwa ko a inda ake aje masa kamar amiya. Saboda wannan hidaya ce fitriya, hidaya ce fitriya, wato Ubangiji yana halittar dukkan wani mahaluki da ita, ba ta buƙatar sai an koyar da wani. Kamar kissar namla, kissar tururuwa tare da ga Annabi Sulaiman, hatta atau ala wadi naml qalat namlatun ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhum la yash'urun. Kaga tururuwa ce, amma Allah subhanahu wataala ya ba su yadda za su iya tafiyar da rayuwarsu har ma su kaucewa abin da zai cuce su. Allah ce har lokacin da ya taho shi da rundunarsa, Annabi Sulaiman da rundunarsa, mutane da aljanu da dabbobi, a tau ala wadin namli, sai suka zo wani kwari Wanda yake na tururuwa ne, akwai gidajen tururuwa sun fito, su kuma suna neman abinci. Qalat namlatun, sai shugabar su ita ce sarauniya duka, kuma suna sauraron umarni daga wajen ta su bi. Ta ce wa sauran tururuwai: udkhulu masakinakum, ku koma gidaddajinku, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kada Sulaiman da rundunarsa su tattake ku, wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. To kaga wannan hidaya ce fitriya. Waye koya wa tururuwa irin wannan? Allah subhanahu wataala ne kin sa musu wannan. To shine ma'anar allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Wannan fahada din ita ce wannan alhidaya alfitriya. Saboda haka duk wata halitta tana ƙarƙashin wannan hidaya. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahi illa umamun amsalukum. Allah ce babu wani tsuntsu, babu wata dabba da take tafiya a bayan ƙasa, wato mutum ne ko dabba mai tafiya da kafa huɗu ko da kafa biyu ko mai jin ciki, wala ta'irin yatiru bi janahihi, ko kuma tsuntsu da yake tashi da fiffikensa. Allah ce illa umamun amsalukum, face su ma al'ummu ne kamar ku. Wato yadda kuke al'umma kuna da tsarin ku na rayuwar ku, su ma haka suke al'ummu, suna da tsarin su na rayuwarsu. To wannan ita ce hidaya wacce ake kira al-hidayatul fitriyya, al-hidayatul amma ko al-hidayatul mushtaraka. Sannan akwai shiriya wacce ake kira hidayatul bayan wad dilala, wato shiriya ta bayani da nusarwa. Shiriya ta bayani da nusarwa. Wannan shiriya ita ce wadda Allah subhanahu wataala ya danka a hannun annabawansa da kuma malamai masu karantarwa da malamai masu wa'azi. Su suke bayanin abin da yake shine hanyar tsira, kuma suke bayanin abin da idan mutum yayi zai cutu. Wato su suke bayanin alkhairi da sharri. Annabawa suna da wannan bayanin, wannan shiryarwar, wannan nusarwar. To wannan ana kiranta shiriya, amma shiriya ce ta bayani, shiriya ce ta yi maka bayani, a nuna maka ga abin da yake daidai, ga abin da yake na kuskure. To ita wannan shiriyar la tastalzimu alhidayah tamma, ba shikenan daga mutum an yi masa bayani ba shikenan sai ya shiryu, ya zama shiryayyen mutum. A idan an yi maka bayani, wannan an samar maka da shiriya ta bayani ne, amma kuma ka karɓi wannan shiriyar ka zama shiryayye, mutum shiryayye a gurin Allah, wannan kuma wani mataki ne daban. Wannan Allah subhanahu wataala bai danka ta a hannun annabawa ko kuma wani mutum ba. Allah subhanahu wataala ya ce wa amma samud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Ce amma samudawa fahadainahum, mun nuna musu shiriya, ba mun kaka ce mun shiryar da su, mun nuna musu shiriya. Hidaya ce ta dilala, shi yasa amma kuma sai ba su shirya ba. Fastahabbu al'ama 'ala al-huda, sai suka zaɓi su makance, sai suka zaɓi makanta akan shiriya. Saboda haka kaga ashe a hidaya wacce take ta bayani ba lalle ne ta haifar da shiriya ba. La tastalzimu al-huda tam. Shi yasa Allah ce fastahabbu al'ama ala al-huda. Gashi an nuna musu shiriyar amma ba su shirya ba, sai suka zaɓi makanta akan shiriya. Wannan shiriya ita ce Allah ya tabbatarwa da annabawa, kamar Allah subhanahu wataala, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa innaka latahdi ila siratal mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ya ce wa hadainahu najdai, dan adam kenan. Allah ya ce mun nuna masa hanyoyi guda biyu, hanyar tsira da kuma hanyar halaka. Saboda haka shi kuma sai ya zaɓi wanda yake so. Tace Allah ce wa likulli qaumin had, kowaɗanne mutane suna da mai nuna musu shiriya. Mai nuna musu shiriya shine annabin da Allah yake aiko musu, da kuma waɗanda suke mai gurbin sa cikin al'ummarsa su ci gaba da aiki irin nasa. To waɗanda suna nuna wa mutane shiriya. Wannan ita ce hidayatul bayan wad dilala. Hidaya ta uku ita ce hidayatul tawfiq. Hidayatul tawfiq wal ilham. Allah ya datar da mutum ya kinsa masa karɓar gaskiya. To wannan aikin Allah ne shi kadai, aikin Allah ne shi kadai. Duk wanda Allah ya kinsa masa shiriya, to wannan zai shiryu. Wato ita wannan hidaya ta ƙarshe hidaya ce wacce take la tatakhallaf. In dai aka shirya, aka Allah kinsa mutum shiriya, to zai shiryu. Ba kamar hidayatul bayan ba. Hidayatul bayan kana iya mutum Bayani kuma ba lalle ya karɓa ba. Ka ja ayoyin, ka ja hadisan, ka tsoratar, ka firgitar, ka kwadaitar, amma ba lalle ya yadda ba. Kaga wannan bayani ne kai masa, ka sauke wannan nauyin da yake kanka. Wannan ita ce hidaya ta bayan, ita ce Allah ya ce innaka latahdi ila siratal mustaqim. Hidaya ta tawfiki shine mutum ya gamsu da abin da aka faɗa masa, ya yarda, ya imani da abin. To wannan kuma yana hannun Allah. Tace Allah ya kore wa annabi, naka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Kaga a baya can a wani wuri can ya ce innaka la tahdi ila siratal mustaqim, a nan kuma ya ce la tahdi. To babu cin karo idan har ka fahimci karatun. Inda aka kore abin da aka kore daban da abin da aka tabbatar. Abinda aka kore shine hidayatut tawfiq wal ilham, ga mudakatar da ainihin karɓar abin da aiki da shi. Wannan shi aka ce ba a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Sauraka shi abin da yake hannunsa shine hidayatul bayan, shine yayi bayani, ya fadakar, ya ja hankali, yayi gargaɗi, yayi bishara. Wannan shine abin da Allah ya bashi a hannunsa. Haka nan dukkan wani mai bayani, mai wa'azi, mai gargaɗi da zai zo bayansa shine abin da yake da shi, amma ba zai iya shiryar da wanda yake so ba. Shi yasa Allah ya ga wa annabinsa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka da ikon ka shiryar da wanda kai kake so, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. A kuma wannan hidaya ta at-tawfiq ita ce aka yi magana ta a nan, man yahdihillahu fa huwa al-muhtad. Wannan ita ce hidaya ta tawfiqi, wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye. To sauraka ita a gurin Allah take, shi yasa a wani guce yudillu man yasha wa yahdi man yasha, yana batar da wanda ya ga dama, ya shiryar da wanda ya ga dama. Kuma ita ce muke roƙon Allah kullum a cikin sallolinmu. Ita wannan hidaya ta tawfiq ta dace ita ce muke nema a gurin Allah, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, ma'ana ka nuna mana tafarki madaidaici, ka ba mu ikon bin sa, ka ba mu ikon aiki da shi. Wannan ita ce addu'ar da muke yi, da muke roƙon Allah subhanahu wataala kullun yayi mana. Kuma ita wannan shiriya ita ce wacce sai da taimakon Allah. Taimakon Allah shi zai baka wannan shiriya, kuma ya baka dacewa da jajircewa akan wannan hanya har zuwa ƙarshe ba tare da ka saki layi ba. Ka yi abin da Allah ya ce, ka bar abin da Allah ya hana subhanahu wata'ala. Shi yasa a cikin Fatiha aka haɗo ta da isti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai kuma ihdinas siratal mustaqim. Kai muke neman, kai kaɗai muke bautawa, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah subhanahu wata'ala ya kore wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama irin wannan shiriya, duk da ya ce yana shiryarwa, amma ya kore masa wannan, ce in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil. In kana kwadayin shiryar su, to ka sani Allah baya shiryar da wanda ya batar. Yahdillahu li nurihi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ga haskensa. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. To haka nan Ubangiji subhanahu wataala shike da wannan hidayar a hannunsa. In ya so yayi nufin ya shiryar da mutum, to cikin sai ya sanya zuciyarsa ta zama abu da take ga musulunci. Duk abin da musulunci ya zo da shi zai ji yayi masa, ba zai ji kunci ba. To wannan Allah ya so shiryarsa. Duk wani umarni daga Allah da manzansa ba zai ji sun masa nauyi, ya masa nauyi a zuciyarsa ba. Zai ji cewa wannan umarnin yayi daidai da bukatarsa. Sannan wanda Allah ya nufin ya batar da sai ya ja'al sadrahu dayyqan harajan ka annama yas'adu fis sama, zai sanya zuciyarsa, kirjinsa ya zama mai kunci a takure, kamar yana tattaka sama. Mutumin da yake yin sama yana ƙara sama, oxygen da yake shaƙa yana raguwa, so haka kirjinsa zai ta takuruwa don saboda babu iskar shaƙa. To haka wanda Allah ya nufe shi da bata, to haka nan zai ta jin umarnin shari'a. Duk sanda umarnin shari'a sai ji wani abu ne na takura ya zo masa. To wannan ita ce hidaya wacce take ta tawfiki. Da Allah subhanahu wataala ya ga dama kowa zai iya Zai iya shiryar da shi, amma Ubangiji bai so ya shiryar da kowa da kowa ba, ya zaɓi wanda suka cancanci shiriya ne ya ba su shiriya. Afalam ya'til ladina amanu an law yasha'u Allah lahada an-nasa jami'a. Ce waɗanda suka yi imani ba su cire tsammani ba cewa da Allah ya ga dama da ya shiryar da mutane duka. To Ubangiji bai so wannan ba. Sai kalar hidaya ta huɗu ita ce al-ghaya. Al-ghayatu min al-hidaya shine makura. In an shiryar da kai ina ne ake so ka je, inda zaka je ɗin nan ma Allah su zai nuna maka ranar gobe kiyama. Allah shike nuna wa mu'minai gidan aljanna. To wannan ita ce shiriya ta ƙarshe wacce shiriya ta tawfiki take samarwa. In ka samu shiriyar tawfiki to kuma sai kuma gayar wannan shiriyar ita ma wannan daga Allah take. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Allah ce waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, Ubangijinka yana shiryar da su. Yahdihim rabbuhum biimanihim, Ubangijinka yana shiryar da su da imanin su. Tajri min tahtihim al-anhar, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin su, fi jannatin na'im, a cikin aljannatai na ni'ima. Ita ce ‘yan aljanna in suka shiga aljanna sai alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah. To wannan hidaya ce zuwa ga aljanna. Akwai kuma ga hidaya wacce take gaya ce ta wanda ya bace a nan duniya, shi ma a nuna masa a can lahira, a nuna masa wuta, a nuna masa gidan wuta. Uhshurul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi wahduhum ila sawa ila siratul jahim. Allah subhanahu wataala ya ce uhshurul ladina zalamu wa azwajuhum, ku tattaro waɗanda suka yi zalunci da dangoginsu da ƴan uwansu waɗanda suke kan hanya irin tasu, wato ku tattara kowane mai laifi da ƴan uwansa, mazinata ku haɗa su da mazinata, munafukai ku haɗa su da munafukai, ƴan uwansu na da ku haɗa su da na yanzu, haka dai shine wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah, ku haɗa su da abubuwan da suke bauta ba Allah ba. Sannan Allah ce faduhum ila siratal jahim, ku nuna musu hanyar zuwa wutar jahannama. To kaga wannan hidaya ce zuwa hanyar wutar jahannama. To wannan ita su ne anwa'ul hidaya guda huɗu da Ibn Qayyim ya ambata a cikin Bada'i'ul Fawaid. A ita wannan hidaya tana da asbab, akwai abubuwan da za su sa Allah subhanahu wataala ya shiryar da mutum. A shiryar tunda mun ce a hannunsa take, to ita wannan shiriya ta tawfiki wadda ita ce gayar abin da ake so a kai gare shi, duk bayanin da annabawa suke zuwa da shi da bayanin da malamai suke yi, gayar abin da ake so a samu shine a samu shiriya ta tawfiki, wato ta dace. To ita wannan shiriya ta dace, Allah subhanahu wataala ya ce yahdi man yasha, yana shiryar da wanda ya ga dama. To menene asbabul hidaya? Me mubawa zai yi ya samu irin wannan shiriya? Na farko akwai al-ittisamu billah, bawa ya riƙe Allah, ya riƙe Ubangiji, ya dogara da Ubangiji, ya nema a wajen Ubangiji. Fa amma allazina amanu billahi wa i'tasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa amma allazina amanu billah, to amma fa waɗanda suka yi imani da Allah, wa i'tasamu bihi, suka riƙe shi kankan, suka dogara da shi, Allah ce fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin, ba da jimawa ba zai shigar da su cikin wata rahamarsa da falalarsa. Sai ce wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, kuma ya shirye da su tafarki madaidaici zuwa gare shi. Shi kaga riko, wato riƙe Allah subhanahu wataala da dogaro gare shi, wannan yana taimakawa zuwa ga samun shiriya. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ce wa man ya'tasim billah, wanda duk ya riƙe Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim. To babu shakka an shiryar da shi wannan zuwa ga tafarki madaidaici. Saboda haka al-i'tisamu billah, al-i'tisamu bil kitabi was sunna duk yana ciki. Ka riƙe littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana da ciki. Wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ce Allah subhanahu wataala ya ce ku riƙe igiyar Allah gaba ɗaya. Igiyar Allah shine addinin Allah, addinin Allah kuma shine alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ku riƙe wannan gaba ɗaya, kar ku rarrabu.
In ga kula waɗannan ayoyi a ƙarshen su Allah sai ya rufe su da cewa kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyinsa, ce la'allakum tahtadun, domin ku shiriya. Ashe kun ga riƙe Allah subhanahu wataala da riƙe littafin sa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta samun shiriya. Idan kuka yi haka to za ku samu shiriya. Abu na biyu shine tadabburul Qur'an. Tadabburul Qur'an wattiba'u, kai riƙa karanta Qur'ani kana tadabburin ayoyinsa, wato kana tintintini cikin ayoyin Alqur'ani. Wanda yana buƙatar ka san me kake karantawa, domin tadabburi baya yiwa sai ka san me kake karantawa. Kana karanta alhamdulillahi rabbil alamin, to ka san me kace. Arrahmanir rahim, ka san ma'anarta. Maliki yawmiddin, ka san ma'anarta, har zuwa ƙarshen Fatiha. In ka ce qul a'udhu birabbil falaq, ka san me kace. Min sharri ma khalaq, ka san me kace. To wannan shi zai sa kuma kai tunani cikin abin da kake karantawa. Amma in baka san me kake karantawa ba, to kaga wani tunani kuma zaka yi. Ka wuce ka ji wani mutum yana wani yare da baka ji, wani tunani zaka tsaya yi. Amma in kana fahimtar me yake faɗa, wataƙila sai ka ji magana ce da ta shafe ka, sai ka tsaya kana fahimtar abin da yake faɗa har kana tunani akai. To kaga ashe alqur'ani yana buƙatar ka san ma'anarsa domin ka yi tadabburi a cikin ayoyinsa. Shi yasa Imam Tabari yake cewa yana mamakin mutanen da suke karanta alqur'ani ba sa fahimtar sa. Saboda me? Saboda an sako ne daga Allah mahaliccinka. Ya halicce ka ya ce zan turo maka sako, fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Zan turo muku shiriya, wanda duk ya bi shiriya ta ba zai bace ba, zai tsiya ba, zai wahala ba. To sai kuma ya turo shiriyar, amma kuma kai baka fahimci me ake faɗa ba, kaga akwai matsala. To shi yasa mumini ko yaya ne ya ƙoƙarin fahimtar abin da yake karantawa na maganar Allah. Ka riƙa ƙoƙari ko yaya kana fahimtar abin da ba a ce fahimtar ka dole ka fahimci komai da komai ba, amma dai kar ka zama wato dungurungun baka gane komai, ka zama dinkim haka kawai kana ana karanta baka fahimtar me kake karantawa. To wannan tadabburi na alqur'ani yana taimakawa wajen samun shiriya. Sai yasa Allah ce zalikal kitabu la raiba fihi, ce hudan lil muttaqin. Wannan littafi ne da babu kokonto a cikin sa, kuma shiriya ne ga masu takawa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan lalle wannan alqur'ani yana shiryarwa ga hanya mafi miƙewa, wacce tafi miƙewa. To kaga ba zai yiwu ba ka iya gane wannan sai in ka fahimci abin da alqur'ani yake faɗa. Kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah ce kamar haka muka yi maka wahayin ruhi daga al'amar, daga umarninmu. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman, baka san menene littafi ba, menene kuma imani, walakin ja'alnahu nuran, sai dai muka sanya shi alqur'ani ya zama haske. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muna shiryar da wanda muka ga dama da shi daga cikin bayinmu. Saboda ashe kaga alqur'ani bawa yake shiriya. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdi ilayhim wa yahdihim wa yahdihim wa yahdi wa yahdi ilayhi siratun. To masu ƙarƙarar mumin da sun yawa. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Saboda haka alqur'ani shiriya ne. Allah ce haƙiƙa haske ya zo muku daga Ubangijinku, haske ya zo muku, ja'akum min Allahi nurun, wani haske ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubin, da littafi mabayyani, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam, yana shiryar da waɗanda suka bi yardarsa da shi mai da shi wannan littafi shine alqur'ani. Ina yake shiryar da su? Subul salam, hanyoyin aminci. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'izni, kuma yana fitar da su daga duffai zuwa ga haske da izininsa. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma ya shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Ashe kaga alqur'ani hanya ce ta fahimta, wato ta samun shiriya, hanya ce da idan aka bi ta za a samu shiriya ta Ubangiji, shiriya ta tawfiki.
Abu na uku shine bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanin sunnar Annabi da binta ita ma hanya ce ta samun shiriya. Allah subhanahu wataala yana cewa qul atiiu Allah wa atiiur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balaghul mubin. Allah subhanahu wataala ya ce qul ka ce atiiu Allah wa atiiur rasul, ku bi Allah kuma ku bi manzo. Fa in tawallaw, in kuka juya baya, kuka bada baya, fa inna ma alaihi ma hummilatu, kawai abinda aka dora masa shine akan sa. Me aka dora masa? Isar da sako. Wa alaikum ma humiltum, kuma abinda aka dora muku yana kanku, shine ku ji ku bi ku yi aiki da abinda aka gaya muku. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, in har za ku yi masa biyayya to za ku shirya. Ashe kaga bin Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta shirya, ta samun shirya. Bin sunnar sa hanya ce ta samun shirya. Ce wa ma'alar rasul illa al-balaghul mubin, babu abin da ke kan annabi face isarwa bayyananniya. Sannan hanya ta huɗu, sababi na huɗu na samun shiriya shine addu'a, roƙon Allah shiriya, kamar yadda muke yi a sallolinmu na farilla da sallolin nafila. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a sallar dare yakan tashi yana addu'a kamar yadda yazo cikin Sahih Muslim, hadisin na Aisha ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe sallar daren sa, ce Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi'iznik, innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ya gama samun garanti a wurin ubangijinsa sallallahu, babu wani haufi a tare da shi. Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓe shi, ya tsare shi, amma duk da wannan yakan tashi cikin dare yana addu'a, yana roƙon Allah shiriya, ba dan wani abu dan ya dora al'ummarsa akan wannan hanya, ya nuna musu cewa su riƙa neman shiriyar Allah a koyaushe. Kada mutum ya riga jin cewa shi ba ruwansa, wannan ni duk waɗannan abubuwan da ake ni ba ruwana, ni ka ganni nan neutral ne, ni ba na tare da waɗannan, ni ba wani ba na bin komai ne. Ka roƙi Allah shiriya, amma ba wani wanda yake wai shi wani neutral, babu shi. Ko dai kana kan gaskiya ko kana kan ƙarya, amma ba wani abu kai ba gaskiya ba kai ba ƙarya ba, akwai wani abu na uku babu shi. Sauraka duk abin da aka yi saɓani a kansa to akwai gaskiyar, akwai gaskiyar, amma guda ɗaya ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora al'ummar sani akan wannan manhaji cewa duk yadda aka yi saɓani ka roƙi Allah shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tawassuli da rububiyar Allah ga waɗannan mala'iku. Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil. Ya Allah ubangijin Jibrilu, ubangijin Mika'ilu, ubangijin Israfil. Yana tawassuli da rububiyar Allah ga waɗannan mala'iku saboda rayuwa, nau'ukan rayuwa, dangogin rayuwa Allah ya sanya a hannunsu. Jibril shine yake kawo wahayi, shine aminul wahayi. Wahayi kuma shine rayuwa. Shine rayuwa, shine ruhi, yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Saboda ruhi shi yasa shi kansa Jibril ake kiransa ruhi. Shi ar-ruhul amin. Tanazzala al-mala'ikatu war-ruhu. Ar-ruhu din shine Jibril. Haka nan Israfil. Israfil shine zai yi busa bayan an mutu kuma a tashi. Saboda waɗanda duk za su tashi bayan mutuwa da busar nan da aka yi za su tashi. Mika'il shine Allah subhanahu wataala ya wakilta masa saukar da ruwa da tsirrai, wanda su ne ɗan adam yake samu ya rayu da su. Aka ce ba ruwa, ƙasa za ta mutu, babu abin da zai fito a ƙasa na abinci, ɗan adam ba zai rayu ba, dabbobi ba su rayu ba. Saboda haka dukkan wani nau'i na rayuwa yana tattare da waɗannan mala'iku. Shi yasa sai annabi ya tawassuli da rububiyyar Allah gare su. Rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, ci fatir as-samawati wal ard, ya mahaliccin sammai da ƙasa.
Alim al-ghaibi wash shahada, masanin sarari da ɓoye, masanin ɓoye da sarari. Shi anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, kai kake hukunci tsakanin bayinka cikin abin da suke saɓani akan sa. Ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq, ka shiryar da ni cikin abin da aka yi saɓani akan sa na gaskiya. Wato ka shiryar da ni gaskiya cikin abin da aka yi saɓani akan sa. Innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim, kai kake shiryar da wanda kaga dama zuwa ga tafarki madaidaici. A cikin Sahih Muslim, a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, annabi yana daga cikin annabi addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Annabi yakan yi addu'a ce, ya Ubangiji, ina roƙonka shiriya, ina roƙonka shiriya, wat-tuqa da taqwa, wal-afafa da kamewa, da kamewa daga saban Allah, kamewa daga haramun, kamewa daga duk abin da bai dace ba, walgina da wadata, wadatar zuci, ba wai wadatar hannu ba, wadatar zuci. Don aka baka wadatar hannu ba wadatar zuci, da kai da wanda babu sai ga duk ɗaya. Wani yana da shi amma wahalar da yake ciki tafi ma wahalar wanda bai da shi, ba zai ci ba ballantana wani ya ci. To kaga ba a samu wadatar zuci ba. To kaga waɗannan addu'o'i ne da annabi yake yin su, ba wai dan shi yana tsoron bata ba. Allah ya riga ya shiryar da shi. Wajadaka dhallan fahada, Allah ya riga ya bashi shiriya, saboda babu wanda zai bata da shi. Ma dalla sahibukum wa ma gawa, Allah ya riga ya munke shi tatas. To amma mu al'ummarsa yake karantarwa. Za mu ce idan har shi da kansa, idan har shi da kansa ga abin da yake yi, to ina gani da kai da waɗanda muke cike da kurakurai da laifuffuka wanda tunaninmu ba wahayi ake mana ba, mu muka fi buƙatar mu roƙi Allah shiriya. Abu na biyar min asbabil hidaya shine almujahada fillah. Zanto kana ƙoƙari wajen yaɗa addinin Allah, wajen karantarwa, wajen ɗaukar kalmar Allah, wajen bawa addinin Allah kariya. Zanto kana da wani kazar-kazar da kake a nan, to wannan yana daga cikin asbabul hidaya. Kar ka zauna kawai, ka zauna laƙwas ba abin da kake yi. Ka zanto kana motsawa wajen ƙoƙarin ka ga ka taimaki addinin Allah, ka shirye wasu sun shirye ta hannunka. Allah na cewa allazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lalle waɗanda suke fafutuka a dalilinmu, to za mu shirye da su tafarkinmu. Wannan shiriya ta gamdakatar, hidayatul tawfiq, hidayatul ilham, abu ne wanda matuƙar bawa yana karanta addinin Allah yana aiki da shi, to hawa take yi, hawa take yi, ba tsaya take a mataki ɗaya ba. Saboda kullun ka san wani abu na shiriya kai aiki da shi, kullun ka san wani abu na sunna kai aiki da shi, to wannan shiriyar da kake da ita ta ƙaru, ta ƙaru. Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda, Allah ce kuma Ubangiji yana ƙara ma wanda suka shirya shiriya. Innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Ce su samari ne da suka yi imani da Ubangiji, sai muka ƙara musu, muka ƙara musu mai sun ƙara musu shiriya. Wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Wadanda suka shirya sai Allah ya ƙara musu shiriya, sai Allah ya ƙara musu shiriya akan shiryarsu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa la hadaynahum siratan mustaqim. Wannan ƙari ne akan wanda suke. Ta yaya za su samu wannan? Shine su yi aiki da umarnin da ake musu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da a ce sun yi aikin abin da ake musu wa'azi da shi, a ce ku yi kaza ku bar kaza, to ku yi aiki da za su yi aiki da wannan wa'azin, lakana khairan lahum, to da ya zanto alkhairi gare su, wa ashadda tathbita, kuma ya fi tsanani ga kafe su ba su jajircewa akan gaskiya. Wa idan in kuwa da za su yi haka, za su yi aiki da abin da ake karanta musu, la'atainahum min ladunna ajran azima, tabbas da mun ba su lada mai girma daga wajenmu. Ce wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su tafarki madaidaici. Wace shiriya ce Allah yake faɗa a nan? Shine ƙari akan wace ya baka. Kayi aiki da aikin da umarnin Allah, shi kuma Ubangiji sai ya ƙara maka akan wannan. Shi.
Shi wannan sa aqidar Ahlus sunna suke cewa imani yana karuwa yana raguwa, yana karuwa da da'a da biyayya ga Allah subhanahu wataala da manzansa, yana kuma raguwa da saban Allah da bin shaidan. Yayin da mutum yake saba wa Allah to imaninsa ja da baya yake, ja daga baya yake. In ba ya tuba ya koma ga Allah ba to sai a waye gari imanin ya kafe. To wannan kuma sai yadda Allah ya dashi. To amma mutumin da yake ƙoƙari to Ubangiji kuma zai yi ta ƙara masa shiriya. Akwai abubuwan da suke jawowa Allah subhanahu wataala ya hana bawansa shiriya. Na farko, dogewa akan kafirci. Duk kafirin da ya kafe bayan an masa bayani akan kafirci to sai Allah ya hana masa shiriya. Sai Allah ya hana masa shiriya. Ce zaka ga ayoyi Allah ce wallahu la yahdi al-qaumal kafirin. Allah baya shiryar da kafirai. Me ake nufi da baya shiryar da kafirai? Ana nufin kafirai ba sa musulunta? A ai kafirai da yawa sun musulunta. Annabi ya zo ya samu kafirai da yawa suka yi ta imani. Abinda ake nufi al-musirrina ala al-kufr, wanda suka doge suka tsaya suka naci su kafirci kawai za su yi. Duk wa'azin da zaka yi bai shiga kunnen su ba. To waɗannan sai Allah ya shiga tsakanin su, sai ya shiga tsakanin su da shari'a. Sai Allah ya khatmi akan zuciyarsu da jinsu da ganin su. Kataba Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun azim. Sai Allah ya rufe komai, ko duk kafofi da inda shari'a za ta shiga, wa'azin zai shiga, duk sai Allah ya toshe shi. Saboda kana yi kamar kana yin wa'azi kamar kana yi wa dutse, baka ga alamar wa'azin yana ratsa su. Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasul haqq wa ja'ahum al-bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ce kaifa yahdi Allahu qauman, tayaya Allah zai shirye mutanen da kafaru ba'da imanihim, bayan imanin su su kafirce, wa shahidu anna ar-rasul haqq, sun kuma yadda annabi gaskiya ne, wa ja'ahum al-bayyinat, ga hujjoji bayyanannu sun zo musu, ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da mutane azzalimai. Don haka kaga azzalunci shi ba yana daga cikin abin da yake hana mutum ya samu shiriya. Zalunci, mutum ya zanto azzalimi, ko dai zalunci tsakaninsa da Ubangiji wanda shine babban zalunci, inda shirka la zulmun azim, ya zanto aikinsa aikin shirka, aikin mushrikai, to wanda yana shiga tsakaninsa da shiriyar Allah subhanahu wataala, ko kuma zaluncin bayan Allah, ya zanto zalunci kawai ita ce rayuwarsa. To wannan babu shakka duhu ne zai yi ta karuwa a zuciyarsa. Annabi ce az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah. To Ubangiji yake cewa inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da azzaliman mutane. Haka nan fasikanci, wato yawan fita daga bin Allah, yawan fita daga bin Allah shi ma sabab ne na hirmanil hidayah, min asbab hirmanil hidayah, cikin abubuwan da zai sa bawa ya rasa samun shiriya. Ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Yayin da suka karkace wa umarnin Allah, suka karkace wa bin Allah, azaga Allahu qulubahum, su ma sai Allah karkatar da zukatansu. Allah ce wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, Allah kuwa baya shiryar da mutane fasikai. Haka nan yawan ƙarya, yawan ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur. To wanda duk zai riƙa yawan ƙarya a rayuwarsa, to babu shakka wannan yana iya sama sanadiyar Allah ya haramta masa shiriya. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Allah ce baya shiryar da mutumin da yake mabarnaci mai yawan ƙarya. Saboda waɗannan duk suna daga cikin asbabu hirmanil hidaya. Allah ka tsare mu, Ubangiji ka ƙara mana shiriya akan shiriyar mu, Ubangiji ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata. Za mu tsaya anan insha Allah sai a karatu na gaba. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.